A Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta tsayar da 23 ga watan Maris a matsayin ranar da za a yi zaɓukan kammalawa ga jihohin da aka sanar da cewa zaɓukan su ba su kammala ba. Jihohin da za a kammala zaɓukan nasu sun haɗa da Kano, Bauchi, Adamawa, Benue, Plateau da kuma jihar Sokoto. Hukumar zaɓe ta ce dalilan da suka sa aka sanar da cewa zaɓukan ba su kammala ba a wannan jihohi sun haɗa da dakatar da amfani da na'urar tantancewa wato card reader, ƙin yin amfani da na'urar kwata-kwata, samun ƙuri'un da suka wuce adadin halastattun masu zaɓe a wasu mazaɓun, da kuma samun tashe-tashen hankula da suka hana yin zaɓe lami lafiya a wannan wuraren. Kamfanonin sufurin jirgin sama da dama ne a duniya suka dakatar da jigilar fasinjoji da samfurin jirgin sama nan na Boeing 737 Max 8 da ya yi haɗari hanyarsa ta zuwa ƙasar Kenya daga ƙasar Ethiopia, wanda mutane 157 suka rasu. Kamfanonin sun ɗau wannan mataki saboda ganin an yi cikakken bincike akan samfurin jirgin. A shekarar da ta gabata, ƙasar Indonesia, inda mutane da dama suka halaka. A halin da ake ciki, jarin kamfanin Boeing na Amurka, wanda shine ke kera jirgin, ya yi mummunar faɗuwa saboda fargabar haɗarin jirgin da ya haifar a duniya. Gwamnatin jihar Kaduna ta sanya hana dokar yawo a ƙaramar hukumar Kajuru sanadiyar hare-haren 'yan tada zaune tsaye da aka ta samu baya-bayan nan. Mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna, Mr. Samuel Aruwan, ya ce haka zalika dokar ta shafi Kujama da Marabar Rido da ke cikin ƙaramar hukumar Chikun. Ya kuma ƙara da cewa dokar za ta fara aiki ne daga yau Laraba 13 ga watan Maris, a inda ake buƙatar mazauna yankunan da abun ya shafa su kasance a cikin gidajensu da ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe. Tuna aka baiwa jami'an tsaro ko kuma hukumomin tsaro umarnin zartar da dokar. Michelle Bachelet, babbar jami'a mai kula da haƙƙoƙin jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce ya zama dole a hukunta waɗanda ke da hannu a cikin kisan gillar da aka yi wa ƙauyawa 553 a ƙasar Congo a watan Disamban shekarar da ta gabata. Rikici tsakanin ƙabilar Bunnu da Batende da ke faruwa a kudancin ƙasar kan mallakar wani filin makabarta ne dalilin asarar rayukan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗi gwamnatin ta ƙasar Congo cewa matuƙar bata ɗauki ƙwararan matakan sulhu da yafiya da hukunta masu laifi ba, rikicin ya iya sake ɓarkewa a tsakanin ƙabilun biyu. Rundunar sojan Najeriya ta samu nasarar kashe 'yan bindiga 55 a jihar Zamfara, tare da kuɓutar da mutum 760 daga cikin waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su, baya ga samun adadi mai yawa na 'yan bindigan da kuma makamansu. Daraktan yaɗa labaru na rundunar sojan Najeriya, Manjo Janar Clement Abiade, shine ya tabbatar da haka. Hakanan kuma gwamnatin jihar Zamfara ta ba da tallafin naira miliyan 60 da kayan sawa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu da 'yan uwansu da kuma dukiyoyi sakamakon harin 'yan bindigar a ƙauyen Kawaye da ke ƙaramar hukumar Anka. Sarkin Kano na biyu Muhammadu Sanusi ya yi kira ga al'ummar jihar Kano da su zauna lafiya, su kuma kwantar da hankulansu, kuma su bar yada jita-jita. Sarkin ya bayyana haka ne bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta sanar da cewa zaɓen gwamna a jihar bai kammala ba. Sarkin ya ce hukumar zaɓe kaɗai ce ke da alhakin sanar da sakamakon zaɓe na ƙarshe bayan ƙarasa zaɓe. Hakanan sarkin ya yi godiya ga rundunar 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kwamishina Muhammadu Wakili kan jajircewarsu na ganin cewa zaɓe ya kammala ba tare da samun rikici ba. Shugaban ƙasar Faransa ya yi kira da a kafa gwamnatin riƙon ƙwarya wadda za ta shirya zaɓe a lokaci mara tsawo a Algeria, bayan da shugaban ƙasar Abdulaziz Bouteflika ya miƙa wuya ga buƙatar al'ummarsa ta rashin amincewa da tazarcensa. Hakanan ƙasar Faransa ta yi jinjina ga al'ummar Algeria bisa ga jajircewarsu ta bayyana ra'ayinsu, kuma ta ce wannan ci gaba da aka samu zai buɗe sabon shafi a tarihin ƙasar ta Algeria.